Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji gwamnatin Faransa ta tabbatar da bada goyon baya ga Benin wajen daƙile yunkurin juyin mulki da wasu sojoji suka kaddamar a ranar Lahadi. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Gwamnatin Faransa ta bayyana cewa ta baiwa ƙasar Benin taimako wajen bayanan leken asiri da kuma dakarun aiki domin daƙile yunkurin juyin mulki da aka yi ƙoƙarin kaddamar a ranar Lahadi. Wannan bayani ya fito ne daga jami'ar fadar shugaban Faransa, waɗanda suka tabbatar da cewa haɗin gwiwa da ƙasashe cikin matakan gaggawa na yankin ECOWAS. Rahoton Reuters ya ce bayanan leken asiri da Faransa ta raba ba wai ga Benin kaɗai ba ne, har ma da Najeriya, wadda ta tura jiragen yaki da sojojin ƙasa bayan gwamnatin Benin ta nemi taimako. A cewar shugaban ƙasar Benin Patrice Talon, gwamnatinsa tare da rundunar sojin ƙasar sun dakatar da wasu sojoji da suka yi yunkurin hamɓarar da shi daga kujerar mulki, lamarin da ya ce dole ne a hukunta masu hannu a ciki. Jami'in shugaban Faransa ya bayyana cewa taimako da suka bayar ya haɗa da sa ido, lura da yanayi da wasu dabaru. Ya ce wannan mataki yana cikin ƙoƙarin yankin ECOWAS na tabbatar da tsaro da kare tsarin mulkin dimokuraɗiyya a yammacin Afirka. Rahoton Arab News ya nuna cewa ya bayyana cewa mun bayar da tallafi ta fiskar sa ido da gano bayanai da dabarun aiki domin taimakawa dakarun Benin su daƙile tashin hankalin. Sai dai duk da tabbatar da taimakon Benin, Faransa ta ki bayani dalla-dalla kan yadda aka gudanar da agajin kai tsaye. An tabbatar da cewa shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya yi magana da shugabannin Najeriya da Benin a ƙarshen makon da ya gabata domin tattaunawa kan batun tsaro da kuma matakan da aka ɗauka. Rahotanni daga Benin sun nuna cewa yankin arewacin ƙasar yana fama da hare-haren 'yan ta'adda, musamman a watan Janairu da Afrilu, inda aka kashe sojoji da dama. Masu yunkurin juyin mulkin sun yi ikirarin cewa rashin tsaro a arewacin ƙasar ne ya sanya suka nemi ƙoƙarin karɓar mulki. Sai dai hukumomin Benin da abokan haɗin gwiwarsu na ƙetare sun bayyana wannan dalilin a matsayin abin da ba shi da tushe, domin cibiyoyin tsaro na ƙasar na aiki domin shawo kan matsalar. A ƙarshe, jami'an fadar shugaban Faransa sun jaddada cewa yanayin tsaro a yankin na buƙatar haɗin kai tsakanin ƙasashen yammacin Afirka. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.